To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun wani sabon rikici ya ɓarke a unguwar Ɗorayi bayan an kashe wani ɓarawon waya, inda 'yan uwansa suka fusata suka ƙara komawa wannan unguwa domin ɗaukar fansa na ɗan uwansu da aka kashe. Kamar dai yadda kuke gani, wannan ɗaya daga ciki ne lokacin da suka shiga unguwar Ɗorayi suka yi mishi aika-aika, inda suka fasa mishi idonsa, wanda yanzu haka yana kira ga gwamnati ne lalle ta kawo musu ɗauki. In ba haka ba to lalle wannan unguwa na Ɗorayi za a wayi gari gaba ɗaya wa'innan 'yan daba su lalata ta, tunda kullum suna kai hare-hare, suna kama mutane suna kashewa haka kurum babu gaira babu dalili. In ba ku manta ba, yau kwana 2 kenan lalle lokacin da wani ɓarawo ya je wannan unguwa domin ya ƙwace jakar wata mata, amma kuma ta yi yunƙurin ta nuna cewar ita ba za ta ba da wannan jaka ba, inda take yanke wannan ɓarawo ya fusata ya lima mata wuƙa, wanda sanadiyar haka matasa suka yi gangami inda suka ɗauki doka da hannu. Sai dai kashe wannan ɓarawo da aka yi, to lalle 'yan uwan shi ɓarayi sun ji haushin wannan abu, inda su ma suka je suka yi gangami suka dawo cikin wannan unguwa da manya-manyan makamai, inda suka zo suka kama saran mutane haka kawai babu gaira babu dalili, wanda a ƙarshe shi wannan yaron yana daga cikin wanda aka illata, tunda shi yanzu gashi an fasa mishi ido, wasu kuma sun rasa rayuwarsu, wasu kuma an riga an kai su asibiti, duk dalilin wannan hare-hare da 'yan daba suke kawowa. Sai dai ko da wani lokaci lalle waɗannan 'yan daba idan sun fi ƙarfin 'yan sanda, to ya kamata lalle a ce jihar Kano an aje sojoji ne, wanda ko da wani lokaci idan 'yan daban nan sun shigo to lalle a tura musu soja, tunda ana tunanin duk zafin kan mutum lalle ba zai iya tunkarar soja kai tsaye ba, tunda ba bindiga ce gare shi ba, kuma ko su 'yan bindiga da suke da bindiga hannunsu, matuƙar aka ce an kawo sojoji da yawa to su ma ba sa zuwa inda sojojin suke, sai dai su dinga zuwa gefe-gefe suna harbi, saboda sun san inda za a yi gaba da gaba da soja ne, sun san ya riga ya fi ƙarfinsu duk rashin kunyar su. To amma yanzu wannan unguwa ta Ɗorayi lalle 'yan ta'adda sun riga sun surfafe ta, in ko ba an yi da gaske ba a ƙarshe to za su iya ƙara da wannan unguwa, tunda kuna gani tun daga lokacin da aka ce suka je suka kashe wannan mata tare da 'ya'yanta shida, to tun daga wannan lokaci kuma wannan unguwa na Ɗorayi lalle an hana mutane zaman lafiya. Yau ka ji an ce an kashe wancan, gobe ka ji an ce an sace kayan wancan, kullum abin da ke fama da shi kenan. Gashi dai bakin gwargwado za ga 'yan sanda duk lokacin da aka kai wannan hari suna ƙoƙarin su shiga wannan anguwa, da inda suka ga wani mai laifi su kama a kai shi Bompai domin a je a ci gaba da gudanar da bincike. To amma duk da haka lalle wannan 'yan iskan gari har yanzu an kasa a yi maganin su, kuma su ga su asalin wanda suka fara jawo wannan rigima, su Umar, wanda kuna ganin har yanzu ba kai su kotu ba, suna nan an ajiye su a ofishin 'yan sanda inda ana ci gaba da bincike. Wanda kuma da dama wajen wannan dogon bincike wani lokaci masu laifi suke samu su kuɓuta, inda kuma daga nan sai ga wannan magana ta shashance. Amma tun lokacin da aka ce waɗannan mutane sun riga sun shiga hannu da sunan wannan aika-aika, to kaga bai kamata ma a ce an yi ja dogon lokaci ba ana bincike, wanda ya kamata tuna takaita wannan bincike domin an yi maganin su, domin hankalin kowa ya kwanta. Tunda yanzu su wanda suka yi wannan aika-aika idan aka ce za a ci gaba da aje su, a ƙarshe wani sanadiyya zai iya kawowa har su samu nasara a ƙarshe su kuɓuta. Kuma irin wannan abun lalle shi mutane suke tsoro, domin ko a jiya jihar Kano an ga wasu matasa inda suka fito suka fara zanga-zanga, suka ce lalle ya kamata gwamnati waɗannan mutane da aka kama su to a miƙa su a gaban kotu domin kowa a yanke musu hukunci, kowa ya san wani irin hukunci za a yanke musu, amma ba wai a ce a aje su ba a manta da layin su, wanda kuma ana ganin daga haka ma in aka ɗauki wani dogon lokaci wannan magana ta riga ta ƙare kenan. Domin irin abubuwan nan na a kashe mutum a watsi da wannan magana ba su ɗaya ba su biyu ba ya sha faruwa a jihar Kano, tunda idan ba ku manta ba akwai lokacin da wasu mafarauta 'yan jihar Kano suka je jihar Edo lokacin sallah za su ƙoƙari su dawo gida, amma kuna gani yadda wasu suka tsare su a jihar, inda aka kama wa'innan mutane 'yan farautar nan aka yi musu kisan gilla, a ƙarshe aka sa wuta a ƙona su, inda 'yan garin suka ce 'yan bindiga ne. A wannan lokaci gwamnan Kano ya ce lallai za a ɗauki mataki akan wannan abin da ya faru, sai an biya diya, inda aka ce iyalansu su yi haƙuri. To amma kuma a ƙarshe wannan magana da gwamnatin Kano ta faɗa a wannan lokaci sai ta zama yaudara, inda babu wani diya da aka biya. A ƙarshe ma baccin an yi wasu watanni iyalan waɗannan mafarauta sun fito su kokanta akan abin da gwamnati ta ɗauki alƙawari za ta yi musu, wanda kuma har yanzu wannan abin ba a yi shi ba, wanda kuma su kansu yanzu su Umar abin da ake tsoro kenan, nan gaba kaɗan idan ba kai su kotu ba to a ƙarshen ta wannan magana za ta iya shiriri cewa a hannun 'yan sanda, wanda kuma a ƙarshe za ka iya ji lalle an ba da belin su. To shi yasa mutane yanzu suka ga sun tsagu Suka ƙagu cewa lalle wa'annan mutane lalle a maza a gaggauta kai su kotu, domin ita kotu dama ai take da ikon ta yanke hukunci. Su 'yan sanda dama iyaka nasu bincike ne. To ya kamata yanzu a ce tun da yin wannan barna kusan kimanin kwana 15 kenan, har yanzu shiru kake ji, ba wata takamaiman labari mai ƙarfi wanda ga irin hukuncin na kai su kotu, ko kuma a ce a'a, ga irin hukuncin za a yanke musu. Wanda kuma kuna ganin bayan aika aika nan tasu, lalle an samu ɓarayi da dama wanda suka shiga wannan anguwar Ɗorayi suka ci gaba da aika aika, wanda kuma a cikinsu har aka samu nasarar kashe mutum ɗaya daga cikinsu, wanda kuma aka kama wasu suma 'yan Keke NAPEP, wanda su ma a ƙone keke nafen, su ma suka gudu, aka ƙone keke nafen, 'yan sanda suka kama su, wanda in ma ba da inda 'yan sanda su zo ba, su ma a lokacin gaba ɗaya da an manka musu wuta an wuce wannan guri. To amma ko da wani lokaci inda a ce da zarar an kama su laifin nan ana gaggauta kotu, ana gaggauta kai su kotu, sannan kuma da an yanke hukuncin ana zartar da hukuncin, to lallai a dinga samun sauƙin wasu abubuwa da dama. A wani labarin kuma, kamar yadda kuke gani, wannan tadican shi ma yana zargin yanzu haka ɗan ɗansa an sace mai shi, wanda ya ce kuma wani maƙocinsu ne yake zargin ya ɗaukan mashi yara, inda ya haɗa su da sunan za su je wani guri su aikin ɓarna, wanda ya ce kuma wannan aikin ɓarna da za a yi shi bai san kowane ɗan aikin ɓarna ne aka ɗauki ɗan shi aka je aka tafi da shi ba. Ya ce yanzu ɗan ɗan nashi ya ɓace, ba shi ba labarinsa, sannan kuma ya bi duk wata hanyoyi da ya kamata don hanyar doka, da bai ɗauki doka da hannu ba, amma ya ce lalle mahukuntar su ma suna mishi walawala. Wannan kuma haga irin haka shi ke sa ƙarshe ran mutum ya ɓaci, shi ma a ce to bari ya ɗauki doka da hannu, tunda ya ji wajen hukuma abin ya gagari hukuma, to shi abin zai iya yanke hukunci da kansa. Wannan kuma a ƙarshe shi ne mutum yake zuwa tafka ɓarna. In kuma tafka ɓarna, sai ka ji an ce dan me yasa zai ɗauki doka da hannu, me yasa bai kai ma hukuma ba? Kuma gashi kamar shi yadda baban nan ya faɗa cewa lalle ya kai ma hukuma, amma kuma hukumar babu wani abu da ta yi. Ɗan ɗansa yanzu shiru, babu shi ba labarinsa, an riga an halakar mai da ɗan ɗa. Abu ne zai baka haushi irin wannan son zuciyar dama ko da wani lokaci shi ne ke kashe al'ummar mu. Tunda dai yanzu ya ce ɗan ɗansa yana gida, aka zo aka ɗauke su su wajen 20, inda aka sa su a Keke NAPEP, inda ya ce kuma shi bai san inda aka kai wa'annan yara ba, amma dai daga ƙarshe an ce lallai ɗan ɗan shi an riga an kama shi, inda ya ce kuma wanda yake zargi da ya tafi da yaron nashi ya kama shi ya kai shi har hannun 'yan sanda, amma kuma 'yan sanda yau a ce mashi can, gobe a ce mashi can, inda ce ana ta mashi yawo da hankali. Wanda kuma kuna gani tsohon nan lalle ya bakin ya ƙoƙarin yin sa, tunda yanzu ka kaddara shi wannan tsoho, idan da a ce yanzu shi wancan da yake zargi ya yi mishi aika aika, kama shi da ice ya buge shi, da tuni shi yanzu 'yan sanda sun kama shi. Kuma idan 'yan sanda suka kama shi, kwata kwata ba fa za a sake shi ba. A ƙarshen ta shi ma za a ga an yanke mishi hukuncin kisa ko kuma ɗaura rai da rai, abin da zai faru kenan. To amma kuma gashi yanzu shi ya yi haƙuri, ya bi hanyar doka domin a samu matsala, amma kuma ka ba gani masu dokar sun ki sauraron sa, ana ta mishi yawo da hankali, yau a ce mishi can, gobe a ce mishi can. To amma ana gani tunda yanzu wannan faifan bidiyo ya fito kafafen sada zumunta, kila idan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam suka gani za su iya shiga cikin wannan magana, domin in ba dai su ba to ina ganin babu yadda za a samu a maganin irin wannan matsala, domin su kaɗai da dama ko da wani lokaci idan an zalunce ka irin wannan, ko ka je kotu su wacan suka zalunce ka, ko 'yan sanda suka ƙara zaluntar ka, to lallai idan sun ga irin wannan su suke shiga ciki kuma su tsaya su tabbatar cewa an ƙwata ma haƙƙinka. Amma in dai kai ne kace a matsayin ka na talaka za ka je kai shari'a yanzu a ƙasar nan wai ka karɓi haƙƙinka, ba za ka iya ba, domin abin da za ka ba lauyoyi shi kaɗai ya ishe ka tashin hankali. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci yanzu wannan kafafen sada zumunta suke wa 'yan arewan mu matuƙar amfani, inda idan an zalunce ka irin haka a matsayin ka na mai ƙaramin ƙarfi, babu yadda za ka iya, da zarar aka zo aka hira da kai, to lallai wannan hira za ta kashe duk duniya kuma kowa zai gani. A ƙarshe za a ga duk inda mai laifin ne yake, wanda za ka ga kai idan ya fi ƙarfin ka, to wannan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam bai fi ƙarfin su ba, za su zaƙulo su kuma a ƙarshe za a damƙe shi, wanda duk inda ya kai wannan yaro kaga zai dole ya fito ya bayani, domin ko da wani lokaci shi mai laifin irin haka matuƙar fa ba an kama shi ne an takura mishi ba, bai taɓa faɗa ma gaskiya ba, zai dinga maka yawo da zai ninka maka wala-wala ne, ya ce ma yau can, ya ce maka can, haka zai dinga yi kullum. Amma ko da zarar in dai aka riga aka kama shi ya tabbatar yanzu zai ci uban shi ne a wajen hukumomi, to za ga ya tsaya ya faɗi gaskiya. Sannan kuma duk inda kai wannan yaron to zai faɗa ga inda yaron nan yake, domin a samu a je a karɓo yaron nan. In kuma yaron nan ka kaddara ya riga ya halaka ne, kaga zai bayani cewa lalle zuwa ya halakar da shi, tunda yanzu irin wannan abin da ake yi ba za ka saba ina ne aka kashe ba, ko kuma a'a ko inda suka je, kila sun je sun yi ɓarna ɗin ne, a ƙarshe aka kama yaron a can aka kashe shi. Amma kuma shi wannan da ya jagoranci wannan abu, sannan kuma ya ɓoye ya ƙi ga baban wannan yaro gaskiya, kaga ya tafi shi hanya hanya. Amma shi a yanzu abin da baban yaro yake so, kaga in an kashe wannan ɗan nashi ne, to lalle a ji a nuna mai inda aka binne gawansa domin ya ga wannan gawa, kaga hankalinsa ya kwanta. Sannan kuma hukumomi sai su san matakin da za su ɗauka. Idan kuma yaronsa yana raye an kashe wani guri ne an tsare shi, kaga shi ma baban nan yana son ya sa haka nan, domin idan yana raye a samu a ji a ba da bel ɗan shi, a ƙarshe a sake shi. Amma ya ce wannan riƙe mai ɗan shi da aka yi bai san inda yake ba. Ya ce kwata-kwata yanzu ko abinci ma baya ci, inda ya ce mahaifiyar wannan yaro kullum ta kwana kuka.
Ta tashi kuka, ya ce ita ma kwata-kwata hankalinta ba a kwance yake ba, sannan kuma ya bi hanyoyi da ya kamata da doka, kuma ana ta mishi yawo da hankali. Fa da irin wannan abin da wannan tsoho ya faɗa, lalle magana ta gaskiya ne, domin yanzu kyasa-kyasa da dama za ga an kai su gurin 'yan sanda. Wani lokaci ma za ga kai wanda kake zargin ma a ƙarshe za ga an sake shi, inda zai fito ya ci gaba da rayuwa. Domin idan ba ku manta ba, kafin wannan tsoho ya koka, akwai wata yarinya wadda a kwanakin baya lalle wani DSS ya sace ta, wanda kuma ya je mata fyaɗe, wanda kuma a wannan lokaci baban yarinyan baccin asiri ya tono, shi ma je kai kara, inda aka ce wannan DSS za a hukunta shi. Amma kuma a ƙarshe wannan DSS har yanzu babu wani abu da aka yi mishi. Daga baya ma baban yarinyar ya fito ya ce lalle ba a ma hukunta DSS ba, sannan kuma yar shi kotu ta ba dama a bashi yashi, inda kuma aka ce ya ce har yanzu yana ita ma ba da ita ba. To ka gani irin wannan abun da aka yi wannan tsoho, shi ma wancan tsohon abun da aka yi mishi kenan, an riƙe mishi yarinyar shi an mata fyaɗe, sannan kuma yarinyar ma a bashi abin da ya ragu, shi ma an riƙe an yi a bashi abin da ya ragu. Kaga wannan ba ƙaramin son zuciya ne ba, ba ƙaramin zalunci ne ba. Kuma irin wannan abubuwan lalle da su kansu ma'aikata suke kowane lokaci, lalle suke ƙara mu talakawa ƙarfin gwiwa cewa lalle su ɗauki doka da hannu, domin su in ka cuce su za ga ko yaya ka zalunce za a kama ka kai a maka hukunci. Amma su idan suka cuce ka, za ga babu wani abu da ake yi, sun riga sun zalunce ka, shikenan. Haka magana za ta buruwa. Domin yanzu ka kaddara wannan fyaɗen da aka yi, da a ce kai ne ka kuskura ko uban yarinya ne ya kuskura ya je ma wacce ɗan DSS fyaɗe, DSS da suka kama shi, ni na tabbatar a wajen duka ofis ɗinsu a ƙarshe a nan zai rasa rayuwarsa. To amma kuma da yake shi DSS ɗin su ne suke laifin, kana jin maganar na shiru, haka nan maganar na taburuwa, babu wani mataki da aka ɗauka ka kwara, shikenan fa ana taɓa yawo da hankali, wanda kuma kowa ya san wannan abin da aka yi mashi ba abin da ne daidai ba. Ya kamata lalle wayannan mutane su canza tunani, sai abin da ya kamata shine gaskiya. Ko da wani lokaci wanda yake da gaskiya a bashi gaskiyarsa, wanda kuma aka tabbatar da an zalunce shi lalle a bi mishi haƙƙinsa. Amma kawai a ce a zauna haka rayuwa, wannan ya cuce ka, ka je can kuma inda za ka kai ƙara nan ma su ƙara cutar ka, to kaga abin zai yawa kenan. Kuma ko da wani lokaci ɗaukar doka da hannu shi ma zai ƙara yawa a cikin al'umma. Amma idan aka tabbatar ko da wani lokaci ana yin hukunci wanda ya dace akan duk wani mai laifi, to lalle su kansu masu laifin za su kiyaye kuma za su guji aikata wannan laifin ko da wani lokaci. Sai abin da yake shine na daidai, kuma sai abin da yake shine na gaskiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon da kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Ni sunana Baba Garba, kuma na zo daga PRP, unguwar PRP, Gama kenan, wa ƙaramar hukumar Nasarawa. Wato yaro na ne wani mutum mai suna Ali ya ɗauke shi suka tafi aiki, to bai dawo min da shi ba har yanzu ɗin nan.
To, shi ya sunan yaron naka?
Sunan yaron na Yusuf Abubakar.
Shi waye kuma kake zargin ya ɗaukan ma yaron?
Ali Yusuf.
Kana da wata alaƙa da shi ne?
A'a, ba ni da wata alaƙa da shi ne. Ya ɗauke shi dai da daddare aka ce ya zo ya ɗauki yaron nan, ya tafi da shi wai aiki, kuma har yanzu bai dawo min da shi ba.
Aikin me?
Eh to, aikin ne dai ban san na meye ba.
Magana kwana nawa ake yi?
Yanzu magana kwana daga wancan watan zuwa wannan watan a cire kwana 2. To iya tsawon lokacin kenan.
A halin yanzu ya ake ciki dangane da maganar ɗanka?
A halin yanzu har yanzu shi Ali baya ansa cewa ya ɗauki yaron nan ya kama min yaro sun tafi aiki har yanzu ɗin nan. To abin da ya kai mu har Bompai, da muka rasa yaron he muke bibiya muke bibiya, shine sai wani ana ce masa Ɗan Small, shi ma a nan PRP bus stop ɗin yake. Sai ya zo gidanmu ya ce a gaya wa Baba Yusufa.
Mai ɗakin ka kenan?
Yawwa, mai ɗakina kenan. A gaya mata an kama Yusufu a Badawa, wannan yayar tasa ta Gayawa ta je. To kaga ta haka muka san, muka ce to wa ya ɗauke shi, ya ce Ali ɗan Jagaliya ne ya ɗauke shi suka tafi aiki Badawa.
Sai kuma aka yare.
To daga nan kuma sai muka tafi muna neman sa, muna neman sa zuwa gurare-gurare. Muka je Badawa aka tambaya, suka ce ba a kawo musu wani yaro mai wannan suna ba. Sam sam su ba a kawo musu wannan yaro ba. Muka ce to shikenan. Sai muka shiga nema kuma a police station, police station.
Sai muka tafi nema har asibiti, har gidan kurkuku guda biyun nan, duk ba inda ba mu je ba. Har zone, wane ne can wajen abun nan ɗin nan, zonal. Har can muka je muka bimbincika, wanda suka yi mana hanya suka bimbincika, babu shi a ciki. Shi ne sai muka dawo nan wajen Kwana Huɗu. Da muka dawo nan wajen Kwana Huɗu, sai muka ce to kun ji kun ji, amma mun rasa yaron nan. Amma wanne ya ɗauki yaron nan wane ne, sai suka ce mu je mu kawo wanan. Da muka je muka kawo wanan, kaga ai za a ba mutum cewa ya kawo mutum mai laifi, ai sai an bashi ɗan sanda ko kuma a rubuta takarda a bashi. To ni ba a ban ɗan sanda ba, ba a rubuta takarda an bani ba. A nan Kwana Huɗu police station aka ce in je in kawo Ali. Shikenan. Shikenan, da na ga wannan Ali, sai na zo da taimakon Allah da taimakon 'yan unguwarmu, sai na zo na samu Ali, suka tattaimaka suka samu a daidaita sahu muka je Kwana Huɗu. Da muka je Kwana Huɗu, sai da aka yi statement, sai aka ce to laifin da aka yi a Badawa aka yi. Saboda haka wannan case Badawa za ku tafi.
To laifin me aka yi a Badawa?
Yawwa, laifin da wannan ɗan small ya zo ya faɗa, ya ce wai sun je za su rushe wa wani mutum gini, katanga a Badawa wajen farin masallaci. Ga farin masallaci, ga gurin wani ƙaton fili haka. To shine wai za su rushe katanga a nan gurin.
Tare da jagorancin shi wancan?
Yawwa, Ali ba, da jagorancin Ali.
Shi Aluwa?
Shi Ali UC. Ali UC ake kiransa. Ali UC.
Shi ne ɗan jagaliya ɗin?
Ɗan jagaliya. Yawwa, haka ake kiransa. Aka je can aka tambaya, babu. To nan Kwana Huɗu ya suka ce mu je Badawa. Da mun fito kenan daga Kwana Huɗu, sai Ali ya fita da gudu. Da ya fita da gudu shine na ce a tare, a tare, a tare, a tare, a tare, aka tare mun shi. Shine ana rigima ni da shi da wannan ɗan nawa da nake ce ma wan yaron ne wanne ya ɓata ɗin. Shi aka kama mana shi da sauran mutane. Sai na samu wani na ce don Allah kai na ga kai babba ne. Je ka nan caji ofis ɗin nan, gashi nan, gashi nan kana ganin wa, ya ce ya sani. Gashi nan, na ce to ka je ka ce kowane ɗan sanda ka gani ka ce ya zo ana rigima, wani dattijo ya ce in kirawo ka ana rigima. Aka yi sa'a ko aka samu ɗan sanda a nan bakin police station na Kwana Huɗu. Sai muka dawo. Da ya zo sai muka dawo cikin police station ɗin. Na ce kun gani, mutumin nan ni ya min laifi, amma kuma kuna da laifi. Tunda na ce lalle lalle ku ban ɗan sanda mu tafi Badawa, a sai ku bani, ko kuma ku rubuta takarda ku bani, ko kuka ce ba za ku bani ba. Ana haka, ana haka, sai ga wani mutum ya zo da mota. Kai, me ake yi? Da aka gaya masa ya ce ku shiga mota ta ni in kai ku har Badawa police station. Shi ne suka kai mu Badawa police station. To daga can ma.
A halin yanzu ina batun inda ɗanka ya kwana?
Ni ɗana yana wajen Ali, domin shi ne ya zo ya ɗauke shi, kuma har yanzu bai dawo min da shi ba.
To kamar a halin yanzu baba, ya kake iya kwana ka tashi?
A a a a a. Ai ni dan namiji ne, wallahi inda Allah ya sa ka ga uwar yaron nan yadda take, wallahi da ta tashi daga gidana ta koma gidan yar yaron, saboda akwai 'yan nutsuwa can, suna da 'yan nutsuwa za su rarrashe ta. Amma wallahi wallahi ba ma bacci. Ba ma bacci da ni da ita. Na ga abin yayi yawa. Na ce Rabi, ki zo ki ɗauki wannan Maimuna ki koma gidanku ɗan sati 2 ko ta riƙa cin abinci.
Can kotu da aka je, ya me ya faru a kotu?
Yawwa, kafin a je kotu sai muka ce to abin da za a yi, tunda police station su ne mana wannan je ka nan je ka nan, kawai mu dira cikin Bompai. Tunda Bompai dai duk iya mutumin da ka sani a Bompai, duk tsaurin kansa dole ya magana kuma dole ya faɗi gaskiya.
To amma da muka je Bompai ɗin ma dai bata sake zani ba. Haka dai daga guri na ɗaya aka tura mu wani gurin na biyu. Daga nan sai ya ebi takarda sai ya ce ku zo mu je, aka kai wa wani. Daga nan duk inda aka je aka ce, sai ya ce shi ba haka ba, shi bai ɗauke shi ba. To a nan ne ma ya fara yin baki, ya ce shi mutum 20 ya ɗiba ya zuba a ƙurƙura suka je aiki. Da suka je aiki sai 'yan sanda da 'yan bijilin suka kore su. Da suka kore su shine shi ma ya gudu.
Aikin na menene? Aikin sana'a ce ta gini ko
A'a, ba sana'a ce ta gini ba. Wani abu dai suka shirya yi na rahin gaskiya, suka ebi yaran unguwa suka tafi su je su yi ɓarna.
A nan kuma ɓarnar ba ta yiwu ba.
Yanan kuma ɓarnar ba ta yiwu ba.
Tunda aka tafi da ɗanka ba a dawo da shi ba.
Tunda aka tafi da ɗana ba a dawo da shi ba.
Me kake so kotu ta yi ma yanzu?
Ni abin da nake so kotu ta mini, tunda Allah ya sa Ali shi ya ɗauki ɗana, to ta sa shi ya kawo min ɗana kawai. Ni abin da nake so kenan.
Na waɗa cikin kwata sai suka samu suka dinga sarata har suka sare ni a ido. Yanzu har na rasa ido na guda ɗaya. Sunana Usman Abdulaziz, Karofin Dala Local Government.
Menene abin da ya faru?
Jiya bacin wannan ma dai tun farko suna shigo mana unguwa gaskiya su sa mana duka haka. Kwashe ga kafin abin sai ido na da na faɗi sun biyo mu a guje sai na faɗi. Na waɗa cikin kwata sai suka samu suka dinga sarata har suka sare ni a ido. Yanzu har na rasa ido na guda ɗaya. Kuma mun je asibiti ana ta dressing haka. Ana ta dressing haka dai suka ce kuɗin aiki ma yanzu wajen miliyan 1 dai tukun haka. Sannan bacin haka bayan da kwana 3 da yin abu suka shigo suka shiga gidan wana suka kwashe mai kayansa. Kayansa da yake matafiyi ne na gwangwan duk sun kwashe mai gaba ɗaya. Sannan jiya suka shigo mana da tiredojinmu da muke sana'ar a unguwa. Suka zo suka ƙoƙƙona mana dukanmu. Suka ƙoƙƙona mana tiredinmu gaba ɗaya. Suka sa mana wuta, suka kwashe mana kaya, suka tafan mana da su, wasu suka ƙone mana tireda gaba ɗaya. Yanzu ba abin da muke da shi. Don haka muna roƙon gwamnati ta taimaka mana da masu hannu da shuni ta taimaka mana da shigo cikin al'amuranmu na Dala.
Yanzu na ga idonka ya tsiyaye kenan ko?
Eh, idanu na tsiyaye.
Da suka je asibitin an ce idonka zai iya dawowa ko ka rasa shi kenan?
A'a, na rasa shi gaba ɗaya.
An yi kwana nawa da shi yin wannan abin na ido?
Gaskiya an daɗe, don za a yi wajen wata 2 ma haka.
Kun je asibiti?
Mun je asibiti.
Me aka ce a asibitin?
Asibiti sun ce dai babu ido gaba ɗaya, sai dai a aiki a cire raguwar da yake ciki. Sannan a samun face ID wannan na roba.
To akwai wani sharaɗi ko ƙa'ida da suka ba na yi ma aikin da za a yi?
A'a, ba su bayar ba. Yanzu da yake mun je Murtala, daga Murtala sai suka tura mu Aminu Kano. Suka tura mu Aminu Kano, su kuma yanzu suna nan dai suna tasa tasai.
Me ya kawo jinkiri har yanzu ba a aikin ba?
Eh to, akwai ma dai daidai da kuɗi ma haka ba a samu ba gaba ɗaya.
Nawa ne kuɗin da za a yi ma aikin?
Eh, sun faɗa.
Nawa ne?
Miliyan 1 ne suka ci.
Miliyan 1 daidai?
Eh.
To ku kun biya ne ko kuma ya ake ciki?
A'a, ban biya ba.
Me yasa? Me yasa?
Saboda gidan namu dai masha Allah tabarkalla, ban biya ba kuma ba mu da hali.
To yanzu me ya roƙonka ga wayan masu taimaka al'umma ko kuma gwamnati?
Roƙona ga masu taimakawa al'umma da gwamnati da su taimaka mana wurin aikin da za a yi mana da kuma wannan abu da ake yi mana a unguwa. Saboda ya yi yawa, aka ba abin nan suka za su fara shiga gidajen mutane wallahi.
Yanzu kai babban larurar da ya fi damun ka yadda a ma yi ma aikin ban da rashin idon da kai, a ma aikin.
Ni yanzu babbar abin da fi damuna amma yi min aikin tukun dai kawai.
Sun gaya ma cewa idan ba a yi aikin akan lokaci ba za a iya samun matsala?
Saboda sun ce wannan ɗin ma zai iya taɓuwa.